Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 36. Bai san lokacin da na shiga cikin tunaninsa ba, da ya kai har idan yana lissafin kuɗaɗensa nake shiga a ciki a wasu lokutan. Daga baya yake faɗa min wai har ƙasar ya bari domin ya manta da ni da kuma tunanina, amma kuma hakan ya gagara. Sai da ya dawo ya sa aka duba masa gidan da ya ga na shiga a ranar, domin a tunaninsa nan ne gidanmu. Ba shi da wani bayani akan kamannina, don haka ya sha wahalar tantance ni a cikin sauran 'yan bikin, har sai da ya je gidan da kanshi aka nuna masa hotunan bikin ɗaya bayan ɗaya yana dubawa. Cikin sa'a aka samu na zo wucewa a bayan guda ɗaya na walima da aka yi a ranar. Fuskata bata fito sosai ba, amma kuma ya gane ni da kayan jikina. Da yammacin ranar wata Alhamis, ina zaune ina assignment domin duk hannuna ya yi tsami saboda rubutu. Domin foolscap shafi 10 zaluncin malamin ya bashi shawarar mu cika mu kawo masa, ni kuma ko rabi ban yi ba, gashi kuma a washe gari za a yi submitting. Na aka shigo aka faɗa min cewa ana sallama da ni a waje. Akwai wani saurayi da nake kulawa, mun haɗu a makaranta lokacin ina freshman, shi kuma yana final year, gashi yanzu har ya kusa gama service ɗinsa. Da gaske yake yi, domin har ya zo ya gabatar da kanshi a gurin mahaifinmu, da ya samu abin yi zai turo a nema mishi aure na. Don haka aka bashi damar zuwa gidanmu muna gaisawa lokaci zuwa lokaci. Na sha mamakin ganin bai shigo ba, domin ba ma hira a waje. Amma tunda Ummi ta fita unguwa da Sajida ni kaɗai ce, gara na ƙarasa wajen mu gaisa a can. Na ɗan goge fuskata da soson hoda, na shafa kwalli, na ƙara jawo hijabi na daga kan ƙofa na saka na fice. Ware kansu ƙwayar idanuna suka yi a lokacin da suka shiga cikin nasa idanun. Na daskare a wurin ina yi masa kallon da ya saka shi murmushi. Duk abin da yake damun shi saka ni a cikin idanunsa da ya yi kawai ya saka ya yaye na lokaci guda. "Ina wuni?" Ya gaida ni, ganin kallon nawa ba mai ƙarewa ba ne, kamar ina ƙoƙarin hakan ya saka ya ɓace daga gabana ne. A maimakon na yi magana ko kuma na amsa masa, sai kawai na juya na arta a nakare, ko ƙofar gidan ban rufe ba. Na shiga falo tukunna na saka wa ƙofar sakata a lokaci guda ina mayar da numfashi. Kamar hidimar da aka haɗa da aljanu, saukar da idanuna za su yi akan TV da take a kunne sai akan fuskar shi da ake gwadawa a wurin wani taron buɗe masana'antu da suka yi tare da gwamna. Na ƙarasa da sauri na fusge igiyar tibin da ke jikin garu ta mutu gaba ɗaya. Yo hauka ake yi? Ta ya za a in ga TK Kingdom a ƙofar gidanmu? Sai dai idan hidimar iskoki ne wannan. A ranar ban iya ƙarasa assignment ɗin ba, cikin sa'a kuwa aka ɗaga ranar submission ɗin zuwa ranar Monday. Na yi tunanin daga nan shi kenan, ko ma aljani ne na yi mishi addu'a, amma a'a, sake ganin da zan yi masa sai a falon baba ni da shi muna fuskantar juna. Ya dube ni, "Fauza, ke mai tsada ce sosai, na sha wahala kafin na samu ganawa da ke. Kina da tsadar da duk yawan kuɗina ba su iya siya min ke ba, sai da na yi aiki tuƙuru tukunna, sannan kuma ina miƙa ƙoƙon barata a gurin Ubangiji." Daga ranar wani sabon suna nawa ya sake shiga kunne na, amma a lokacin bani da sani akan zan ci gaba da amsa shi har ƙarshen rayuwata. Har sai da na samu labarin Alhaji Tahir ya ba wa saurayi na aiki mai gwaɓin gaske domin ya daina kula ni. Ƙarshe ma bai bar shi a garin ba, ya tura shi zuwa kudu tare da bashi gida da mota. Ban iya wulaƙanci ba, amma kuma Ummi ta koya mini akan Ti saboda yayi zuciya ya rabu da ni. Amma abin shi tamkar ƙara gaba yake yi, domin bai ƙi a take a ɗaura mana aure ba domin ya tsufa da shiryawa. Ummi ta shiga damuwa sosai a lokacin. Duk da cewa kowace uwa tana so ma 'yarta gidan da za ta huta, amma ba gidan da hutun zai jawo mata rashin kwanciyar hankali ba. Ita ba sa'ar auren irin su Alhaji Tahir take nema ba. Yanzu idan ya cutar musu da 'ya, da wani iko za su yi amfani gurin ƙwatar mata 'yancinta? Baba ma ya ƙi yarda da maganar ganin kamar bana ra'ayinsa. Har kira na yayi ya tambaye ni, ban ce da shi komai ba, amma na ta yi masa kuka, kuka mai zafi, don haka ya gane manufata ya sallame ni. Ya samu Alhaji Tahir ya bashi haƙuri akan cewar ya fita hanya ta kawai. Daga nan ne fa rikicin ya fara. Shi yana yi da dangin shi, ni da iyayena muna yi da ƴan uwansu. Dan ɗaya bayan ɗaya yake bin su yana siye su. Ga sintirin da yake mana a unguwa. Zai zo ya jira ko da ba za a bar shi ya shigo ɗan akurkin gidanmu ba, ballantana a bashi damar ganawa da ni, domin ba na so. Ni ma ina tsoron gaba. Nakan zauna in yi tunanin irin rayuwar da zan yi a ƙarƙashin ikonsa. Gashi bana jin zan iya sakewa da shi, domin ratar da ke tsakaninmu da shi ta yi min yawa da kuma irin mijin da nake son aura. Magana ta girmama a duka ɓangarorin guda biyu, sai da ta kai ta kawo har wata 'yar uwar shi Zuwaira ta zo har gida ta ci mutuncin su Ummi. Daga nan ne suka sake ɗaukar zafi da al'amarin shi, shi kuwa Ti sai ya raba gari da ita.
Akan daɗin ki har so aka yi a yi min aure da wani cousin ɗina domin kawai ya rabu da ni. Sai dai an ce matar mutum kabarinsa, sannan ƙaddarar kowannen mu a rubuce take tun kafin mu zo duniya. Don haka na wayi gari a gidan Tahir a matsayin matar shi. A cikin wata duniyar da ban taɓa mafarkin samun kaina a makamancinta ba. Abu ɗaya ya matuƙar faranta mini rai shine canjin rayuwar da iyayena suka samu. Ya siya wa mahaifina sabon gida, amma baba ya ce shi ba zai tashi a unguwarmu ba, don haka ya sayi gidan maƙwabtanmu da aka haɗe aka tada mana sabon gini, ya siya wa baba mota, sannan ya bawa yayuna aiki. Tahir yana so na, tsananin soyayyar da baya iya ɓoyewa a gaban kowa. A saboda haka na kwantar da hankalina har ni ma ya fara shiga raina. A sannu muke gabatar da rayuwa har ya samu na sadaukar masa da jiki da kuma ruhina. Amma kuma Allah bai kawo mana rabo ba har sai bayan shekaru 2, kafin ya azurta mu da falalar da babu wani mai bayarwa bayan shi. Na riƙe ki akan ƙirjina Hafsatu, zuciyata kuma tana bugawa saboda ke. Shikenan kuma an wuce daɗin. Daga nan ne za a ci gaba daga inda ta dawo matsala a cikin rayuwar wannan kyakkyawar halitta, yadda ta zamo sanadi na farko da Tahir ya yi fushi da Fauziya, suka ɓata, ya sake ta, duk a kanta. Bayan irin wannan wahalhalun da ta ji ta sha a sanadin cikinta da kuma renanta, kuka take yi kamar ko da yaushe. Ta kifa kanta a jikin littafin, hawayen na ci gaba da goge rubutun. Ki haƙuri don Allah anti, ki yafe mini ko zan ga daidai a rayuwata. Ta tsallake wasu shafukan masu yawa ta tafi shafi na ƙarshe, yadda ko kwanan wata Fauziya bata rubuta a kan shafin ba, amma wannan ranar Raina ba za ta taɓa gogewa daga cikin kwanyarta ba. Lambar waya ce a layin farko na shafin, a ƙarshen lambar ta rubuta Yasir Kamal, sai ta saki layi biyu kafin ta rubuta. Ban so in ajiye kowace irin shaida na wannan baƙin babi na rayuwarta ba. Zuciyata tana tsiyayar jini saboda Hafsatu. Ko mafarki ne wannan, idan na farka ba zan sake komawa a cikin sauƙi ba. Raina ki yafe ni, na gaza wurin riƙe amanarki da Allah ya bani. Ban cancanci zama uwa ba. Allah ya yi wadaran mai irin halina, wadda za ta cutar da 'yar cikinta da kanta, domin ko da wani na yin laifi a bayana yake. Ni na haifi Raina, ba wani ne ya haifar min ita ba. She is my responsibility, ba Yasir ko kuma Ummi ba. Ina fatan yana da masaniya akan abin da yake faruwa da ke. Jikina ya bani ba shi da hannu a cikin abin da yake faruwa, saboda yaro ne mai nagarta tabbas, kuma iyayen shi nagartattu ne, amma ina tsananin fatan harsashe na ya zama gaskiya. Layin ƙarshe kenan a cikin littafin, daga kan shi kuma babu ƙari. A hankali ta share hawayen da yake kan fuskarta. Ina yi miki alƙawari a karo na babu adadi, babu komai a tsakaninki da yaya Yasir bayan alkhairi. Bai yi miki komai ba anti bayan alkhairi, kuma zan ci gaba da neman shi domin ba zan taɓa dakatawa ba har sai ya yafe mini. Fina, kina da pad a gida ne? Raina ta tambaya bayan sun tashi a hadda, jin yadda ƙasan cikinta yake murɗawa. Ta san daga anjima zuwa gobe period ɗinta na kan hanya. Lokacin da ta fara tana da shekaru 14, ba ta da ciwo ko kaɗan, amma kuma tana daɗa girma yana wahalar da ita. Sai da ta biya ta gidan su Safina ta bata ledan pad guda biyu, sannan kuma ta bata maganin da za ta haɗiya domin ta ji sauƙin abin da take ji. Daga nan ne kuma ta ɗauki hanyar komawa gida da ƙafafunta domin tana so ta ji daɗin jikin nata. Tana da kuɗin abin hawa baba ya bata, amma kuma bata son shan maganin idan ba ya zama dole ba. Don haka lokacin da ta shiga gidan Hajiya Hauwa har an fara kiraye-kirayen sallar magarba. Mutane ta gani a falo maza, nan ta gaida su za ta wuce ɗaya daga cikinsu ya ce, "Hafsatu Tahir Kamal ko?" Juyowa tai tana amsawa da, "I, ni ce." Ya miƙo mata wani envelope a miƙe, "Gashi, admission ɗinki ne. An riga an yi miki komai game da abin da ya shafi registration. Ana fara ɗaukar ɗalibai zaki fara zuwa ba da jimawa ba." Kallon shi ta yi da mamaki ta karɓi envelope ɗin, ta buɗe ta zaro takardun ciki tana dubawa. Ga sunanta a jiki har da hotonta. Yau ake saka ran za a fara sakin admission ɗin gaba ɗaya, amma shine har za a yi mata registration, kuma ma last week ne aka zauna aka gama kokonto kan wane ɓangare ne za su biya mata kuɗi tsakanin dangin mahaifinta da kuma dangin mahaifiyarta. Su Alhaji Salisu sun ce in dai su Ummi suna son ci gaba da karatunta sai dai su ci gaba da biya mata. Duk cikin 'yan uwa biyar na mahaifinta an rasa wanda zai biya mata karatu saboda lalacewa. Shi ne su Ummi suka sanar da su cewa tunda suka karɓi riƙonta, don haka haƙƙi na wuyansu. Amma sun saka a ransu cewa admission yana fitowa suka ga Hajiya Hauwa ba su da niyyar biya mata za su biya mata, tunda mama ma ba gazawa suka yi da ita ba. To wannan kuma daga ina? Ta sake tambayar kanta. A hannunta suka bata envelope ɗin gaba ɗaya suka tafi. Tana shiga ɗaki ta samu baƙon da baya fashi sai gaggawa ko kuma jinkiri ya iso.
Don haka kawai ta faɗa ban ɗaki ta kimtsa kanta, kana ta fito kicin ta ɗora ma mutanen gidan abinci, domin yanzu ita take dafawa. Ta yi wa Hajiya Hauwa sannu da gida, ta ƙi amsawa. Ita kuwa ta ci gaba da harkar gabanta, domin a halayen Hajiya Hauwa babu baƙo a gurin Raina. Ranta a mugun ɓace yake, ta so ta ce ta bar aikin gaba ɗaya ta ɓace mata da gani, amma kuma yana da yawa, ba za ta iya haɗawa ita kaɗai ba. Ga su Zahira sun tafi birthday ɗin wata ƙawar Zara, domin tun last week take damun Raina akan ko za ta je. Ta buɗe baki ta sanar da ita cewa ita asuwa. To ko da suna nan ma ba su iya wani abin kirki ba, ballantana ta kira su ta sa su girkin abincin. Ta gama haɗa komai ta jera musu akan dining, sannan ta ɗibi nata a ɗan bowl ta yi mata sai da safe ta wuce ɗaki. Washe gari tana shiryawa, ko karyawa bata yi ba ta wuce Islamiyya, domin ta lura Hajiya Hauwa kiris take nema ta wuce haushinta akan lafiyar jikinta, domin ta jiyo ta jiya tana yi wasu Zara ihu sun yi dare a waje. A karo na farko, domin kusan duk wata kaman bashi Zara sai ta je birthday party. Wata rana ma sai kowa ya yi bacci an bar Hajiya Hauwa a falo tana jiran dawowarta. Daga can kuma ta wuce gidan Ummi, za ta bata kwana 2 ta huce kafin ta dawo gidan, domin tana ji tana gani ba za ta huce akan lafiyarta ba. Ko su ɗin ne suka biya? Ummi ta tambaya tana tsefe mata kitson kanta. Anya kuwa Ummi, kin ji baƙaƙen maganar da matar gidan ta dinga faɗa min a kai? Ni dai ban tanka mata ba. Ummi ta bige mata baki. Matar wan uban naki ne matar nan? Raina ta turo baki. Daga nan duk tambayar da Ummi za ta yi mata tana jin ta sai ta yi shiru ta ƙyale ta. Ita ala dole ranta ya ɓaci. A tsakanin gidan Ummi da Hajiya Hauwa sai da Raina ta yi addu'a Allah ya sa a yi a fara zuwa makaranta ya fi sau ƙafa 100. Musamman da suka sauke a Islamiyya. Hajiya Hauwa ba ta bari ta fita ko nan da can, domin cewa take yi za ta koyi gantali. Haka za ta wuni tana ɗorawa tana saukewa. Alhaji Salisu har ya fara jin daɗin girkin ta fiye da na matar shi. Ranar da ta je ta karɓo 'yan kuɗin da 'yan uwan antinta suka haɗa mata na hidimar makarantar da za ta fara zuwa gobe. Ko awa 2 ba ta yi a gidan ba Hajiya Hauwa ta kira Ummi wai a ce ta dawo yanzu yanzun nan. Bata san abin da gaske ba ne sai da ta fito neman a daidaita ta ga direban gidan ya nufo ta yana jiranta. Tsoro ne ya kama ta. Haka dai ta daure ta shiga motar tana mai sadakarwa tare da yi wa gidan Ummi kallo na ƙarshe, domin ita kam nata ya ƙare mata. Da sallama ta shiga falon tana rakuɓa-rakuɓa a jikin labule, a lokacin baƙo kuma sananniyar fuska ya sakan mata murmushi. Daddy, na'am sarauniyar Daddy. Sakin labulen ta yi ta ƙaraso gurin da azama kamar za ta faɗa jikin shi ta rungume shi. Amma sai ta samu kanta da zubewa akan gwiwoyinta ta ce, "Daddy, ina yini?" Cikin murya mai cike da kewa, "Daddy, yaushe ka zo?" Lafiya sarauniyar dadinta. Ba mu daɗe da shigowa ba, na ce sai na zo na duba ‘yata tukunna sai mu wuce masauki. Ya juya wurin budurwar da ke zaune a gefen shi ta zuba ma Raina da ke riƙe da kafar Alhaji Abdu idanu. "Aisha, ki gaisa da ‘yar uwarki," ya ce da ita cikin harshen Faransanci. Sai a lokacin Raina ta ɗago ta kalli Aisha, zuciyarta ta buga saboda ba ƙaramin kwarjini ta ga budurwar ta yi mata ba. Babu kwalliya a fuskarta, tana sanye da sutura mai sauƙin yanayi, amma irin matan nan ne da sai dai kwalliya ta yi musu kyau ba dai su su yi mata ba. Babu yabo ba fallasa ta ce, "Ya kike?" A cikin idanunta Raina take hango wutar wani abu da ta kasa gane menene. Jin kamar wutar tana ƙona ta, gashi kuma ta gagara ɗauke idanunta akan na Aisha ya sa bakinta ya nemo kalmar lafiya ƙalau kamar mai koyon magana ta fitar da ita. Cikin sa'a ta samu Aishan ta ɗaga idanunta daga kan nata idanun. Yanzu za a fara zuwa makaranta ko sarauniyar dadinta? Alhaji Abdu ya yi nasarar dawo da hankalinta zuwa gare shi. Ta saki murmushi kawai. Allah ya taimaka. Momin ku da yayyanku suna hanya gobe. Sai ta zo a je a siya miki abin buƙata. Daddy, Aisha ta ɗan ware idonta tana kallon Alhaji Abdu a tsorace. Sai ya basar da waccan maganar. Ya koma tambayar Raina wani course ta samu. Amma Daddy, me yasa baka taɓa zuwa duba ni ba fa? Har na kusa mantawa da fuskarka. Ya shafa kanta da ke cikin hijabi. Ki yi haƙuri ‘yata. Manyan uzurarruka ne suka shiga gabana tun bayan rabuwata da mahaifinki. Ban sake saka ƙafata a Najeriya ba sai yau. Hawaye ne suka shiga zarya a idanunta. Daddy, ai da ni ma ka ɗauke ni ka tafi da ni. Ya murmusa yana shafa fuskarta. Ki yi haƙuri, na yi miki laifi. Tabbas da a ce yana da damar tafiya da ita tun wancan lokacin da duk abin da za a yi da dangin Tahir sai dai a yi, ba zai bar Najeriya ba sai da Hafsa, amma ba zai iya haɗa taura biyu a baki ba. Yanzu idan kin gama makaranta sai ki dawo rayuwa tare da mu ko? Har sai na gama makaranta? Idan kina so sai in dawo da ‘yar uwarki kusa da ke. Za ta jira ki, idan kin gama makaranta sai ku koma tare. Ya faɗa da iyakar gaskiyar shi yana nuna Aisha. Baki sake kawai Aisha take kallon shi.
Me yasa kowa ya fi son Raina ne a kanta? Ta girgiza kai, tana zagaye da abin tsoro za a ƙara mata wani? Allah ya kai mu lokacin, Daddy. To mu je mu duba ɗaya ‘'yar uwar taki. Ta gane ma me yake nufi, don haka ta amsa masa da to, ta miƙe lokacin da Hajiya Hauwa suka shiga jera musu abinci. Ba su so zama ba, amma haka Hajiya Hauwa ta dinga roƙonsu har sai da Alhaji Salisu ya saka baki, domin tun bayan isowarsu ta ɗago shi daga ofis ya dawo gida. Alhaji Abdu ya taɓa kaɗan, Aisha kam duk yadda aka kaɗa aka raya taƙi, ko loma ɗaya bata iya kaiwa bakinta ba. Amma a gidan Ummi ta sake sosai, ba su bar can ba sai wuraren ƙarfe 9 na dare bayan sun ci sun sha. Raina sai a wurin ta kwana. Siyayyar da Maryamu ta zo ta ɗauke ta suka yi bayan kwana 3 ko mai komawa hostel albarka. Sun siya mata suturu masu yawa ganin irin zanin da suka zo suka samu a jikinta. Takalma da mayafai da hijabai har ma da kayan abinci da kayan kusa da baka duk sai da suka jibgo mata tare da mama. Sai ta yi dabara da aka je aka sauke na mama a gidan Ummi, ta ciri duk wani abu da ya shiga ranta ta bayar aka ajiye mata, sannan suka juya da sauran gidan Hajiya Hauwa. Ita da yaranta kuwa suka rufe akan shi domin ba su bar mata wani abun ku zo mu gani ba. Bata sha wahala kamar sauran ɗalibai ba, sai da aka fara lakca kafin ta fara zuwa makarantar. Kasancewar an mayar da faculty ɗinsu permanent site yasa sai ta je Awala take shiga bus ɗin makaranta. Amma duk yadda za ta yi, masu bus ɗin ba sa karɓar kuɗinta daga zuwa har dawowa. Kwana 2 ta ba su, da zumar idan ma wani abu ne a ransu za su fito fili. Sai dai gashi har an ci wata 2 a cikin semester ba su fasa ba. Har Safina ma ba karɓar nata suke yi ba, tunda kullum a tare suke da Raina. Amma idan ta matsa ita suna karɓar nata. Wata rana har masu keke napep idan ta tsare su domin su kai ta bus stop sai su ce su ma ba za su karɓi kuɗinta ba, haka za su bar ta ta tafi. To ko dai akwai wani aljani ne da yake bibiyar ki mu ba ma ganin sa, shine yake tsorata su suna ƙin karɓar kuɗin ki. Raina ta ajiye ledar fulawar da ta yunƙura za ta ɗauka, ta miƙe tana kallon Safina a tsorace. Ta ma rasa abin faɗa domin zuciyarta tana son gasgata hakan. Idan ba haka ba ne, nothing can explain abin da yake faruwa da ita a tsawon shekara ɗayan nan. Ke, wasa nake. Safina ta bugi kafaɗarta tana dariya ganin gaba ɗaya ta razana. Hajiya, kuɗin ku 8,600. Haɗiyar miyau Raina ta yi kafin ta tsoma hannu cikin side bag ɗinta ta ƙirgo kuɗin ta miƙa masa. Nan suka ɗauki kayan da suka siya suka bar kasuwar. To shi ma mai napep ɗin da ya kai ta gida bayan sun ajiye Safina bai karɓi kuɗin ba. Ta cire 300 a cikin jakarta ta watsa mishi, ta zari kayan kek ɗinta ta ɗiba ta shiga ciki a guje, har tana jin ƙwan cikin ledar suna karo da juna. Sana'ar baking take son gwadawa ita ma, shine suka tallata a makaranta, wata 'yar final year ta yi ordering guda 50. Gobe idan za ta je fara rubuta jarabawar kammala aji ɗaya sai ta kai mata saƙon nata. Idan ya yi kyau, ta yi alkawarin ita da ƙawayenta za su ba da oda na graduation ɗinsu zuwa lokacin da za a gama exam. Safiyar ranar Talata ce, kuma tana gama abin karyawar Alhaji Salisu ta fita ta ɗauki Safina suka wuce kasuwa. Shi ma a can ba su ɓata wani lokaci ba domin shago ɗaya suka tsaya suka dawo. Don haka har za ta gama gasa kek ɗin nata lokacin ɗaura abincin rana bai yi ba. Oven ɗin Hajiya Hauwa ta fara kunnawa domin ya ɗan fara ɗaukar zafi kafin ta fara. Ta ciro butter da siga ta haɗa ta saka hand mixer ta shiga juyawa har sai da ya saki sosai. Domin Hajiya Hauwa ta yi mata iyaka da electric mixer ɗinta. Kana ta shiga fasa crates ɗin kwanta a wata babbar roba, tana tsiyaye wanda suka fashe, ta cire ɓawon da ya shiga ciki, sannan ta saka mixer ta kaɗa shi sosai, sannan ta juye akan butter da siga ɗin ta zuba vanilla flavor, nan ta shiga juyawa sai da ya haɗu da kyau ta fara tankaɗe fulawa a kai, ta zuba baking powder akan fulawa ɗin, kana ta shiga jujjuyawa. Lokacin har oven ɗin ya yi zafi, don haka ta ɗauko baking tray da kuma cupcake mai ɗaukar guda 12, ta saka ‘yar paper cup ɗin a ciki, nan ta shiga saka butter ɗinta da cokali, tana gamawa ta saka a ciki ta nemi wurin zama zuwa lokacin da zai gasu. Nan ta ciro wayar ta wadda baba ya siya mata, ta yi sa'ar manta shi a jakar Safina a ranar graduation tana karatun PDF. Ita ma ƙarancin kuɗi ce ya saka Hajiya Hauwa bata ƙwace ta ba, amma babu kalan mugayen kalaman da bata faɗa mata a kanta ba. Har da wai su Ummi ne suke bata goyon baya ta lalace, ita dai ta ji ta rabu da ita ba tare da ta tanka mata ba, domin ta san cewar idan ta tanka mata duka ne za ta ci shi kamar na shan gishiri. Ƙamshin kek ɗin nata ne ya fara buɗe gidan a lokacin da ya fara gasuwa. Hakan ya saka Hajiya Hauwa shigowa kicin ɗin ta ga me yake faruwa. "Me kike gasawa?" Ta tambaya da tunanin snack ɗin gidan take yi. Zoben mahaifiyarta da ke hannunta ta murza, "Dama odan kek ne aka bani a school, amma wallahi komai da komai siyowa ne a kasuwa har siga ma." Hajiya Hauwa sai ta haɗe fuska, "To shi oven ɗin ubanki ne ko kuma uwarki ne suka siya min? Ki yi haƙuri don Allah."
Wucewa ta ta kashe socket ɗin oven ɗin, sannan ta ɗauki robar da sauran kwaɓin yake ciki ta buɗe ƙofar baya. Raina ce ta riƙo ta tana roƙonta akan ta yi haƙuri, amma haka ta sa ƙafa ta yi wulli da ita ta faɗi a gefe, sannan ta wurgar da robar har sai da ta fashe, ta juya ta bar mata kicin ɗin. Haka Raina ta koma ta tsuguna tana tattara wanda bai taɓa ƙasa ba, kusan duk ya malale akan interlock ɗin da ke gurin. Kuka ne ya zo mata, a yanzu ina za ta samu ta biya matar nan kuɗinta, ga sha gobe suke so domin za su yi amfani da shi, kuma tun kwana 2 da suka wuce ta karɓi kuɗin. Barin kwashewa ta kawai jin ana kaɗa ƙararrawar ƙofar shigowa gidan har sau uku ba tare da an buɗe ba. Nan ta miƙe, hawaye na zubar mata, ta ɗauraye hannunta ta share hawayen kafin ta nufi buɗe ƙofar. Kallon juna suka yi na tsayin daƙiƙa 5 kafin hawayen da take riƙewa ya shiga bin kuncinta. Uncle Bilal. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.